Kuma mushriki a lokacin da duk ya sami ci gaba, yadda duk ci gaban yake, sai ya yi ƙoƙari ya cuce ka kai da kake riƙe da sunna. Kuma duk duniyar nan haka suke tafiya.
Allahu akbar.
Ko kuna son ku mai da ƙasar nan ta zamo kamar ƙasar Humaini, ƙasar Shi'a? Don a ƙasar Shi'a a yau, ƙasar Humaini, in baka Shi'a to kai ne mai laifi, kai ne abin kashewa. Kuna tsammani in kun zaɓi ɗan ɗariƙa a yau ya zama shugaba a nan ƙasar, ko ya zama gwamna a nan ƙasar, ko ya zama wani daga cikin mutane, su waye masu laifi a kullum in ba Ahlus sunna ba? Yaya dibara zai ɓace mana? Kuma ina bayyana maku, a cikin mushrikai gaba ɗaya babu dama dama, amma ana samu a cikin Kirista waɗanda suke dama dama gaskiya. Don menene? Ina iya kama ku misali da wasu anan waɗanda kusan su suka karɓi Jama'atu Izalatul Biɗa da an saka a cikin halaka, kamar a kasan Kafancan. In ba duk an sami tsayawan sarkin Kagoro ba, ba fa musulmi ba ne. Irin rigimar da yayi ta yi da mushrikai akan sai Izala ta yi wa'azi a ko'ina, tana da 'yancin yin wa'azi. Ƙarshe yace su zo kofansa su yi wa'azin. To ga sarakunan gargajiya, ko ba su ne suka taru a Jama'atu suka ce ba su Alkur'ani da hadisi ba?
Su ne.
Wani basara ke ɗaya ka taɓa jin ana rigima da shi yana goyon bayan Izala?
Babu.
Na gargajiya, sarakuna na gargajiya. Kuma har yanzu a cikin Kirista akwai wasu waɗanda suke da ra'ayi mai kyau. Don menene? Suna ganin Jama'atu Izalatul Biɗa tana kan gaskiya. Musamman zan kama ku misali kan sarkin Wukari. Yace shi ba musulmi bane, amma tarihi yana nuna masa babu mai gaskiya kamar wanda ya dogara ga Alkur'ani.
Allahu akbar.
Yace in an ce ba a yarda yan Izala su yi wa'azi a Wukari ba, yace to su zo kofansa ya ga mai koransu. Daga cikin sarakunan gargajiya muna da wasu ko masu basira, amma kuma tsoro ya hana su su ɗaga addinin su. Suna so su taimaka, amma tsoro ya hana su. Sun manta alal hakika Allah shi ke ɗaga mutum. Duk da tsoron sun, amma gashi nan an karya su, amma da su su ba komai bane. Maimakon ana kira su sarakuna na musulunci, ya zamo na gargajiya, na gargajiyan ne kuwa.
Allahu akbar.
Akwai sarakuna waɗanda sun ka gane da yawa daga cikin sarakuna na gargajiya, kusan wasu daga cikinsu su ne suka karya manufan Jama'atu, don ba suna nufin cewa a abin nan a cewa ba ruwansu da Izala ba, ba duk wannan suka taru ba. Sai dai rashin samun haɗin kai na sarakunan gargajiya shi yasa sun ka dawo ala akhaffi durri, bisa cuta mafi karanci, kada a tashi ba a yi komi ba, ba cuci Izala da wani abu ba.
Allahu akbar.
Don haka ne a yanzu wajen cutar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Jama'atu Nasrul Islam ita ce jagora, ita ce madigansu.
Allahu akbar.
Kuma har yanzu mutane masu cewa malamai sun shiga maganar siyasa, to sun yi kuskure. Sun.